Ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin abin da Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwaya, ya ce: "Man bana masjidan lillahi ta'ala", duk wanda ya gina masallaci dan Allah, saboda Allah, wannan masallacin duk ƙanƙantarsa. Shi isa a wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan masallacin ko girmansa girman sheƙar tsuntsu ne ka gina shi. In dai masallaci ne, ko bai fi girman sheƙar tsuntsu ba ka gina shi, to ka shiga cikin faɗin wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man bana masjidan lillahi", duk wanda ya gina wani masallaci saboda Allah maɗaukakin sarki, yabtaghi bihi wajh Allah, ya gina ne saboda neman yardar Allah. Annabi ya ce: "Banallahu lahu baitan fil janna", Allah zai gina masa sakamakon wannan masallaci ɗin gida a aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk faɗi tashin da muke yi, ba me muke nema ne? Ba mu je aljanna ba? To ga gina wa Allah masallaci dan Allah, shi kuma Allah zai gina ma gida a aljanna. Kaga saboda asara da taɓewa, mutum ya tara kuɗaɗe waɗanda bai san adadinsu ba. In ka tambayar kuɗinsa sai an yi lissafi wallahi. Gidaje da yake da su, wallahi bai san adadinsa ba. Idan ya nemi ya san adadin gidansa, wallahi sai ya kirawo caretakers ɗinsa ko lauyoyinsa masu kula da su, za a haɗa lissafi. Za a iya sace mar wani gidansa bai sani ba, amma fa bai da wani gida da ya gina wa Allah. Almasajidu buyutullah, masallatai gidan Allah ne, bai iya gina wa Allah masallaci ba. Wai me wannan yake nufi shine ya gina duniyarsa ta ginu, amma bai iya gina lahirarsa ba. Wai gaya masa ake yi cewa nan garin da kake zaune fa zuwa ɗan wani lokaci ne zaka bar shi. Zaka misali kana nan Kano, ana gaya ma nan fa Kano ɗan wani lokaci ne aiki ya kawo ka, zaka gama ka koma garinku Kaduna, a can zaka rayu har abada. Amma saboda rashin hankali ka zo ka gina gidanka na Kano, ka ƙera shi, ka ƙawata shi, ka tsantsara shi, amma baka da gida a Kaduna. Kana nan kuma baka san ranar da za ka bar Kano ba. Kwatsam za a zo a ce wuce mu tafi, ko tsinke ba za a bar ka ka ɗauka ba. Haka mutuwa take mana a duniya. In ta zowa take gaya wa to na zo, shirya mu tafi. Tana zuwa kawai tafiya za a. Shi isa wasu bayin Allah, abokai na gari, Allah isaka musu da alkhairi, suka zo suke neman fatawa, suka ce malam, fatawa muke nema, wani abokinmu ne duk inda mai kuɗi yake ya kai, amma yanzu ya faɗi ya mutu. Tun da muke da shi ba mu san wani abin alkhairi ko da ya sai buta ya kai masallaci da ya taɓa yi ba. Muka kira 'ya'yansa muka yi musu wannan bayanin, muka ce muna neman a matsayinmu na abokan babanku, ku kuma 'ya'yansa, a cikin dukiyar da ya bari ku tsakura a gina borehole, a haƙa borehole, borehole ya zame mara sadaka jariya, ya ringa samun lada. ‘Ya'yan nan gaba ɗaya sai suka haɗa kai suka ce su ba za a taɓa musu kuɗinsu ba. Kuma haka ne, kuɗinsu ne. Yana kana faɗuwa in ka mutu, kuɗi ya zama na magada wallahi. Da ana mutuwa a dawo, wallahi kana mutuwa bayan awa 1 in ka dawo sai dai ka nemi wani kuɗin. Riga ta sawa ba taka bace, sai dai ka nemi wata wallahi. Ba taka ba, ba naka ba ne, na magada ne. Suka ce su ba za a taɓa musu kuɗi ba. Aka kaɗa aka raya, suka ce in ya san hakan yana da amfani a gurinsa, ai da yayi tun kan ya mutu. Sai yanzu za a zo a taɓa mana kuɗi. Ba fata nake yi sun yi daidai ba, mutanen banza ne, ‘yan iska ne. Amma dai in ka da ta fuskar shari'a, dukiya kam dukiyarsu ce. Shi yasa ba wanda ya iya tirsasa musu, sai roƙonsu akai. To shine su abokan suka zo suke neman fatawa, su za su iya cirar kuɗi a jikinsu su haƙa masa ya zama sadaka jariya. Aka karanta musu hadisin manzon Allah. Annabi ya ce: "Idza mata Ibnu Adam", idan ɗan adam ya mutu, "in qata'a amaluhu illa min thalathin", aikinsa ya yanki. Ka kalli fa salon zancen Annabi, ba cewa yayi aikinsa ya tsaya ba. An abin da aka tsai da shi, ai akwai yiwuwar Ya ci gaba. Amma abin da aka yanke shi ya ƙare kawai, aikinsa ya datse, ya yanke, sai ta hanyoyi guda uku. Annabi ya ce ko dai ilimi da ya karantar ake amfani da shi bayan baya nan, za a ringa kai masa sakamako. Wannan kuma zai nuna ma girman hadisin Annabi da yake cewa ballighu anni walau aya. Ka isar da saƙon da ka ji daga baki na, magana ta ni Annabi, ka ɗauka ka kai wa wanda bai ji ba, ko da aya ɗaya ne ko hadisi ɗaya ne. Ba sai ka zama ginƙatan malami kake karantarwa ba. Ka je gurin wa'azi an karanta hadisai 10, ka riƙe guda uku, ka samu abokinka ka karanta masa ɗaya, to fa ka karantar da wani ilimi da ko bayan baka nan an yi aiki da shi zaka dinga samun lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma sadaqatun jariya, sadaka wadda take gudana bayan ka mutu. Ka gina masallaci, bayan ka mutu ana sallah a ciki. Ka haƙa rijiya, bayan ka mutu ana ɗiban ruwa a ciki. Ka gina gidan marayu, bayan ka mutu ana amfani da shi. Wannan kam za a dinga kai maka lada. Sai Annabi ya ce awwaladun salihun yad'u lahu, ko kuma ɗa na gari da yake masa addu'a, ko yayi addu'a ko yayi aiki, ya ce Allah ya kai wa ubana ladan. Saboda me? Saboda da ɗa da dukiyar ɗan na ubansa ne. Allah ya ce anta wa waladuka li abika. Annabi kai ya faɗa. Annabi ya ce ai ɗa ba komai ba ne illa gumin babansa. Shi isa ko bayan ka mutu in yi ma addu'a, in yi aiki, a kai ma ladan, za a kai ma ladan. In banda nan Annabi bai ambaci abokai ba. Haka abokan nan suka haƙura, suka tattara ina su ina su suka tafi. Irin waɗannan ne fa 'ya'yan wannan zamanin. Shine ake gaya ma yanzu a duniya, ka gina lahirarka, ka ƙi, kana tara musu kuɗi a akawunt, kana gina musu gidaje, kana kaza, kana kaza. Za ka mutu, za su auri mata su muri kuɗinka, kana can kana shan wahala, ana maka lissafi wallahi.